إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Kerau a nan cikin garin Katsina, a wannan safiya ta Laraba, yau 4 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 10, shekarar miladiya ta 2020. Allah subhanahu wata'ala da ikonsa da baiwarsa da rahamarsa, za mu fara karatu cikin wani littafi mai suna At-Tawdih wal Bayan li Shajaratil Iman, wallafar babban malamin nan Sheikh Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir Sa'di rahimahullahu ta'ala. Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di, marubuci wannan littafi, ɗaya daga cikin manyan malamai na ƙarnin da ya gabata na hijira. Kuma haife shi shekara ta 1307 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a garin da ake ce masa Unaiza, cikin babbar gundumar Qasim, Al-Qasim, a gabashin ƙasar Saudiya. Abdurrahman shine sunansa, mahaifinsa Nasir, Nasir ibn Abdullah ibn Nasir Ali Sa'di. A kabila ce daga cikin kabilar Tamim, Tamimiyun ne da suna zaune a nan garin Unaiza. Kuma mahaifinsa malami ne, kuma limamin masallaci ne na Juma'a. Ya yi taso ba da jimawa ba mahaifiyarsa ta rasu yana shekara 4, mahaifinsa kuma ya rasu yana da shekara 7. Haka ya taso ƙarƙashin kulawar abinan a kishiyar mahaifiyarsa. Daga baya a wani baffansa, Hamad ibn Nasir Saidi, ya karɓi renansa, sashi makaranta. Ba jimawa ya haddace Alkur'ani yana shekara 11, wasu ce 12, to tsakanin shekara 11 da 12 ya haddace Alkur'ani. Sannan kuma ya ci gaba da karatu a gaban malamai. A malamin da ya fi karatu a gurinsa shine alƙalin shi wannan gari na Unaiza, shine Salih ibn Uthman, Salih al-Qadi. Kusan a wajensa ya karance-karance abin da ya shafi tauhidi da fiqhu da usulul fiqhi da tafsir da sauran ilimin muka da yawa. Sannan ya karatu a gurin malamai. Bayan shi wannan alkali, ya yi karatu a gurin malamin da sunansa, wani malami mai suna Muhammad ibn Abdulaziz ibn Mani. Shi ma cikin malamansa akwai Ibrahim ibn Hamad ibn Jasir, shi ma yana daga cikin malamansa, wanda duk waɗannan sun karantar da shi. Akwai Muhammad ibn Abdulaziz ko Muhammad ibn Abdulkarim Ashibil, Muhammad ibn Abdulkarim Ashibil, shi ma yana cikin malamansa. Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di ya lizimci karatun littattafai na Ibn Taymiyyah da Ibn Al-Qayyim. Kusan na daga cikin littattafan da suka yi masa tasiri ƙwarai da gaske a karatunsa. Saboda haka ya zanto yana da cikakkiyar, wato cikakkiyar ra'ayi da kuma auna maganganu da dalilansu da tabbatar da wanda dalili ya goyi baya.
Da ko ya saba wa mazhabar da ya tashi a cikinta, ita ce mazhabar Hanabila. Ya zanto yana iya saba wa mazhabarsa idan ya santo a cikin mas'ala akwai dalilin da yake saba ma wannan. Sannan ya tasirantu, ko ya amfana da karatun Mujallatul Manar, wacce Muhammad Rashid Rida yake fitarwa a Masar, da kuma Mujallatul Fath ta Muhibbuddin al-Khatib. Zanto suna yana samun su, yana karanta abubuwan da suke faruwa a ƙasashe na musulmi. Saboda haka ya taso yana da saƙafa wacce take da mai faɗi ƙwarai da gaske. A cikin manyan almajiransa da suka tasirantu da shi shine Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, wanda dukkanmu nan mun sha jin sunansa, yana da cikin manya-manyan mashahuran malamai na wannan ƙarni, wanda kuma suka yi tasiri ƙwarai da gaske a duniyar musulmi wajen karantarwa, karantar da aƙida, karantar da fiqhu da sauran fannoni na ilimi. Ya tasirantu da malaminsa wajen yawan karantar da al'umma, saboda shi kansa Abdurrahman ibn Nasir Sa'di kusan yana daga cikin malamai da suka bayar da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen tarbiyyar al'umma da ba su ilimi. Saboda haka koyaushe cikin karantarwa yake, kuma tare da jawo ɗalibai waɗanda suke masu ƙwazo, masu ƙoƙari, don ya nuna musu abin da ya shafi ilimi, ya ba su lokacinsa ba tare da ƙosawa ba. To haka shi ma almajirinsa Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya tasirantu da wannan. Shi yasa rayuwarsa gaba ɗaya ya ƙarar da ita wajen karantarwa. Da wahala ka samu wani fanni daga cikin fannonin ilimi wanda bai karantar da shi ga ɗalibansa ba. Kuma ya samu tumbatsa ƙwarai da gaske a cikin janibin fiqhu, al-fiqhul islami, wato abin da ya shafi hukunce-hukunce na shari'ar musulunci. Wannan duka ya same shi ne daga wannan malamin nasa, Sheikh Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'di. Haka ya rayu cikin ilimantarwa da karantarwa da wa'azi da faɗakarwa da rubuce-rubuce. Yana da rubuce-rubuce. Daga cikin rubuce-rubucensa akwai Taysirul Karimur Rahman fi tafsiri kalam Tafsirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan. Littafin tafsiri ne wanda ya rubuta shi a lokacin da ya rubuta shi a mujalladi 7, kuma ciki ya sauƙaƙa ilimin tafsiri ƙwarai da gaske. Ya rubuta shi da salon rubutu da abin harshe wanda yake mai sauƙin fahimta. Duk yadda mutum ya kai ga rashin gane a larabci, in ya ɗauki tafsirin Taisirul Karimin Rahman, to zai fahimci wato abin da Alƙur'ani yake faɗa ba tare da shigo da wasu tsarabe-tsarabe wanda za su hana fahimtar Alƙur'anin da sauƙi ba, kamar yadda za ke samu a cikin wasu tafsiran wanda za ka samu cewa suna shigo da wasu masail masu nauyin gaske, wanda wani lokaci ma har sukan mantar da mai karatu cewa Alƙur'ani yake karantawa, domin za a ja shi zuwa ga wasu matsaloli waɗanda suka yi nesa ƙwarai da gaske daga ayoyin da ake fassara. To shi duk ya guji wannan, ya zanto a tafsirinsa kawai abin da ya yi ba da ƙarfi a kansa shine fito da ma'anonin Alƙur'ani da darussan da suke cikinsa da wa'azuzzuka da suke cikinsa da fa'idoji da ya ƙunsa. Shi yasa sunan littafin ya yi daidai da shi abin da littafin ya ƙunsa, Taisirul Karimin Rahman li tafsiri Kalamil Mannan, wanda shi yana da Taisirul Latiful Mannan, wanda shi ma ɗan kamar khulasa ne, kamar tsakure ne ko samari ne na shi littafin Taisirul Karimin Rahman, wanda a cikinsa ya ambaci fa'idoji na surori daban-daban a surori daban-daban masu yawa waɗanda babu su ma a cikin littafin nashi na Taisirul Karimin Rahman. Yana da Bahjatu Qulubil Abrar, yana da Ar-Riyadun Nadira, yana da Ad-Durratul Mukhtasara, yana da littafai da dama wanda yanzu an harhaɗa abin ɗinsa, ilimin mukan da ya bari a rubuce a cikin mujalladat masu yawan gaske.
To wannan shine a taƙaice al'allama Ibn Nasir Sa'di. Ya rasu shekara ta 1376, wato yana da shekara 69. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ransa. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, ya ji kansa da rahama, ya sanya ayyukan da ya gabatar cikin mizanin ladan sa na gobe kiyama. Wannan littafi at-tawdih wal bayan li shajarati al-iman, ya rubuta shi akan abin da ya shafi imani, wanda kuma imani kamar yadda aka sani babban lamari ne. Ya kasa shi gida uku. Ya kasa shi gida uku. Kaso na farko yayi magana akan menene imani, wato menene ake nufi da imani, tafsirin wannan kalma ta imani mai take nufi, da magana akan ƙaruwarsa ko raguwarsa. Sannan kashi na biyu yayi magana akan wasu al'amura wanda suke taimakawa wajen haɓakar imani, ya yi bayanin su a dunkule, sannan kuma ya zo ya bayanin su filla-filla. A kashi na uku kuma sai bayani akan fa'idoji da amfanin da ake samu daga imani, wanda shine ƙarshen fasalin wannan risala da za mu karanta bi iznillahi ta'ala. Saboda haka ya rubuta ta ne akan abin da ya shafi imani kamar yadda sunan yake bayyana haka: التوضيح والبيان لشجرة الإيمان. التوضيح والبيان لشجرة الإيمان. Imani babu shakka shine kamar ruhi ga gangar jiki na mutum, ruhi ga zuciyar mutum. Kamar yadda kasancewa gangar jiki ba za ta rayu ba sai da ruhinta, sai da rai a cikinta. Idan babu rai, gangar jiki ba komai bace. Da zarar aka zara ran da yake jikin gangar jikin mutum, shikenan, sai dai a yi ƙoƙarin yadda za a rabu da wannan gangar jiki. Duk kuwa muhimmancin mutum, duk girmansa, duk matsayinsa, da arzikinsa, duk mulkinsa, duk iliminsa, da zarar aka zare ransa, to ƙoƙari ake tayya za a rabu da wannan gangar jikin. Saboda wannan ran shine ya ba wa wannan gangar jikin kima da har ake ta tarere ta ana kula da ita. Amma da zarar aka zare ran, shikenan. To haka imani yake a cikin zuciya. Haka imani yake a zuciya. Wato idan zuciya babu imani a cikinta, to kamar gangar jiki ne babu rai a tattare da ita. Saboda haka sai ta zama gawa matacciya, ba ta da amfani. Imani shine abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam saboda shi, domin sanin Allah da bauta masa da sansa da kusantarsa. Wannan shine babbar hikimar da ta sa Allah ya halicci mutum da aljan, kamar da ya faɗa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. A dalilin haka ne Allah subhanahu wata'ala ya aiko da annabawa, a saboda wannan ne Allah ya saukar da littattafai, akan wannan ne Allah subhanahu wata'ala ya halicci aljanna da wuta, ya raba mutane gida biyu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ba dan komai ba sai dan wannan imani din da shine ake samun bambance tsakanin mutane na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, allazina amanu da kuma allazina lam yu'minu, mu'minai da suka yi imani da wanda ba su yi imani ba. Saboda haka imani babban abu ne a cikin rayuwar ɗan adam. Shi yasa za mu ga cewa annabawa gaba ɗaya da suka zo sun kira mutane zuwa ga imani da Allah, su yadda da Allah, su bauta masa shi kaɗai, kada su haɗa komai da shi wajen bauta. Akan imani da Allah ne ake gina komai. Kowane abu da mutum zai yi, zai gina shi da akan imani da Allah. Idan babu imani a cikin zuciyar bawa, to ko menene ma ba zai samu zaman, wato gindin zama ba. Duk wani abu da mutum zai yi ba zai masa amfani ba. Shi kansa ɗan adam ba zai amfani da rayuwarsa ba matuƙar babu imani. Dole sai da imani. Imanin nan yana da, wato yana da saiwoyi kuma yana da rassa, wato kamar itacen bishiya yake, kamar bishiya ce. Bishiya ce wacce take da rassa, take da saiwoyi waɗanda suka kafu a cikin ƙasa, sannan kuma ta ɗaga ta yi sama, ta yi rassa wanda suka wawwatsu ko'ina. To haka imani yake, shi ma yana da saiwoyi waɗanda suka shiga suka kafu a cikin ƙasa, suka ba shi tsayuwa kam, Wanda idan babu su, to imanin ma ba zai tsaya ba, kamar yadda idan ba saiwoyi itaciya, bishiya ba ta tsaya ba. To shi ma imani ba zai tsaya ba idan ba shi da wannan saiwoyi waɗanda suka riƙe shi. Saiwoyin imani su ne usulul iman guda shida. Su ne usulul iman guda shida: imani da Allah, imani da mala'ikunsa, imani da annabawa, imani da littattafai, imani da ranar lahira, imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Waɗannan su ne usulul iman, su ne a matsayin saiwoyi waɗanda suke riƙe da bishiyar imani. Sannan yana da shi ma rassa, rassansa su ne ayyuka na ƙwarai, ayyuka na ƙwarai da mutum zai ibadu, kamar sallah, azumi, zakka, su ne waɗanda aka fi sani da al'ahkamul amaliya, wanda muke cewa furu, ko a fiqhu ana ce musu alfuru, domin su ne rassa. Da sallah da mutum zai yi, da azumi, da zakka, da sauran aikace-aikacensa da mu'amalolinsa, da yadda zai yi su bisa doron shari'a. Wannan duk rassa ne na imani. Sannan kuma kamar yadda kowace bishiya mai amfani takan fitar da kuma 'ya'ya masu amfani, wanda za su zanto masu amfani ne ga dukkan wani wanda zai buƙaci amfani da su. To haka nan shi ma imani yana da samarat ɗinsa, akwai 'ya'yansa da yake fitarwa masu amfani, wanda su ne kyakkyawar rayuwa da mutum zai samu a duniya. Zai samu kyakkyawar rayuwa a duniya. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wanda duk yayi imani, yayi aiki na ƙwarai, namiji ko mace, Allah ce to za mu raya shi kyakkyawar rayuwa a duniya, sannan kuma mu yi masa kyakkyawan mafi kyan sakamako a ranar lahira, wato mu yi masa sakamako da mafi kyan abin da suke aikatawa a ranar lahira. To wannan su ne thamaratul iman. Thamaratul iman, samun sa'ada ta duniya, mutum ya rayu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, babu wato shubha da za ta cika masa zuciya, da kuma zamanto mai amfani a cikin al'umma, ba shi da ƙulli a zuciyarsa, ba shi da niyyar cutar da wani, yana ƙaunar dukkan mutanen kirki, yana son ya ga abu mai amfani a cikin al'umma. Wannan duk thamarat ne, thamarat ne na imani. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya kwatanta imani a cikin zuciyar bawansa da itaciya. Masalu kalimatin tayyibatin ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi'izni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Allah ce misalin kalma wacce take da daddadar kalma, daddadar kalma misalinta ka shajaratin tayyiba, kamar daddadar bishiya ce, asluha thabitun, tushen ta kafaffe ne a ƙasa, wa far'uha fis sama, sannan resanta kuma ya daga yayi sama, tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha, tana bayar da amfaninta da ‘'ya'yanta kowane lokaci da izinin Ubangijinta. To haka Ubangiji ya kwatanta kalimatul iman, kalmar shahada da mutum zai furta ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala da abin da Allah ya aiko. To Allah ya kwatanta wannan da bishiya. Bishiyar ita ce mumini, zuciyar mumini, wanda wannan kalmar shahada din za ta tsaya a cikinta, ta kafu, asluha thabitun, ya zanto tushenta ya kafu a cikin ƙasa. Da mun ce tushen imani su ne waɗannan al'usulu sitta, kishikai guda shida, shika-shikai guda shida na imani. Sannan wa far'uha fis sama, su kuma furu ɗin shi ne muka ce ayyuka na ƙwarai. To kuma kamar yadda aka sani, dukkan wata itaciya ko duk wata bishiya takan ƙara kyau, ta ba da amfaninta sosai idan ya zanto akwai abin da yake shayar da ita.
Akwai ruwa da yake shayar da ita, tana samun abin da take tsotsa na ruwa, to wannan shi zai sa ta abin nan. Idan ta rasa ko in yayi karanci ta zuƙa yankwanewa, in ta rasa shi ma gaba ɗaya tana iya mutuwa duka. To haka ne shi ma imani yana da buƙatar abin da zai riƙa shayar da shi, to wannan sai sa kullum zai riƙa kyau, amfaninsa zai riƙa ƙaruwa. Abin da zai shayar da imani shine ilimi, shine ilimi, shine wahayi da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa annabawansa. Wahayin da Allah subhanahu wata'ala ya yi na ƙarshe shine Alƙur'ani. Idan babu shi, to imani zai riƙa tsotsewa, zai riƙa ja da baya, yana yankwanewa, har ma ta kai wani lokaci ma gaba ɗaya ya gushe, ya mutu, ya zanto babu shi. Shi sa Allah subhanahu wata'ala yake cewa alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq wa la takunu kal ladzina utul kitaba min qablikum fatala alaihim al-amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah subhanahu wata'ala ce lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi imani an takhsha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su kaskanta da ambatan Allah wa ma nazala min alhaq, da abin da ya sauka na gaskiya. Kada su zamo kamar waɗanda aka ba su littafi gabaninsu, su ne Yahudu da Nasara. Fatala alaihim al'amad, tazara da lokaci tsakaninsu da annabawansu ya tsawaita, ba to bayan ta wucewar annabawansu suka watsi da abin da annabawan suka zo da su. Faqasat qulubuhum, sai zukatansu suka ƙeƙashe, wato saboda rashin kula da wahayin da Allah ya saukar wa annabawa da aiki da shi, sai ya sa zukatansu sun ƙeƙashe. To haka nan a zukatan muminai ba za su ci gaba da rayuwa ba in suka bar wahayi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya kirawo wahayi da ruhi, wato wani abu wanda yake busa rai a cikin ɗan adam. Wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. So haka idan babu wannan ruhi, wato babu wannan abin da zai shayar da zukata, wannan wahayi da zai shayar da zukata, to shikenan zukata za su mutu, za su mutu da shubuhat, za su mutu da shahawat. Shubuhohi za su yi ta shiga zuciyar mutum tunda yayi nisa da wahayi, yayi nisa da karatun Alqur'ani da jin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wani abu na shubuha in ya zo sai ya samu gurbi shiga zuciyar tasa, sai ya shiga ya zauna. Wannan shubuha ta zo, wannan shubuha ta zo, wannan shubuha ta zo. Shubuhar masu cewa ba Allah, shubuhar masu cewa ba ruwan Allah, shubuhar masu bid'a, shubuhar da sha'awa kuma, sha'awoyi su masu ta zuwa. 'Yan duniya masu son rayuwar ta more, 'yan ta more a rayuwa, su ma su ta shigo da saboda ba ka da kusanci da wahayi, to su kuma wannan za su ta samun zama a cikin zuciyar mutum. To ta yi ta ja da baya harkar addini, harkar ibada, harkar ambatan Allah da khushu'i da tsoron Allah yana ta raguwa tare da mutum, har a waye gari ma addinin ma sai ya zama masa kamar yana ganin shi kamar wasa, har ta kai ga shi bata lokaci, har ta kai ya gama cewa kawai mutane suna yin rayuwa wadda ba haka ya dace ba. To wannan nisa ne da wahayi, kamar yadda ƙasa idan ta rasa ruwa abin da yake kanta ba zai abin da ba. Shi yasa da Allah ya yi magana alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, aya da take gaba i'lamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha qad bayyana lakum al-ayat la'allakum taqilun. Da Allah ya faɗi bushewar zukata saboda nisa da suke yi daga wahayin Allah, sai ya ce i'lamu, ku sani anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautiha, Allah yana raya ƙasa bayan mutuwarta. Da mai Allah yake raya ƙasa bayan mutuwarta? Da ruwan da yake saukarwa. To wannan ruwan shine kamar wahayi da Allah subhanahu wataala yake saukarwa dan adam. Ko wannan wahayi shine kuma zai raya kuma zuciya. Shi yasa wanda yake yayi ya bar koyarwar Allah subhanahu wataala ta annabawa, To yake matacce, kamar matacce ne a gurin Allah ma matacce ne. Aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bi fi an-nas kaman mathalu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Allah ce aw man kana maitan, yanzu wanda yake matacce muka raya shi. Wato ba ana nufin baya da rai a jikin gangan jikinsa ba, da komai a jikin gangan jikinsa, mai rai ne, lafiyayye ne, amma Allah ce masa matacce saboda mai saboda zuciyarsa matacciya ce. Fa ahyaynahu, sai muka raya shi. Da bai Allah ya raya shi? Raya shi da imani, ya karɓi kalmar shahada, ya kuma riƙe koyarwa ta annabawa. Saboda haka ashe kaga akwai buƙatar wannan itaciya ta imani a ci gaba da shayar da ita, shayar da ita da abin da zai sa ta yi ta ba da yabanya mai kyau. Idan aka bari to za ta riƙa ƙeƙashewa. Abin da zai sa ta ƙeƙashe kuma su ne shubuhat wa shahawat. Allahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan azima. Saboda haka idan babu wahayi a cikin zuciya, to kuma shubha da sha'awa ita ce za ta yi ta karuwa. Shi yasa ake so kowane mutum, kowane lokaci mutum ya zanto yana mai kusantar sauraron abin da Allah yake faɗa da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Wannan shine zai raya masa imaninsa. Amma duk mutumin da zai yankewa dukkan wasu karatuttuka da ake yi, ba ruwansa da ya ji karatu, ba ruwansa da tofa, yau da gobe zuciyarsa za ta yi ta bushewa, za ta yi ta bushewa, za ta yi ta bushewa, har ta kai ga mutuwa gaba ɗaya. Ta mutu kamar yadda kasan itaciyar da duk ba ta samun ruwa, sai wacce suka yanke daga ba ta ruwa, shi kenan sai a zuwa ga kawai ta zama itace matacce, ba ta da wani amfani. To shi yasa ya kirawo imani da cewa shajaratul iman. Ya ɗauko shi ne daga wannan aya ta cikin suratu Ibrahim wanda zai zo ta kanta. So za mu fara da muƙaddima da gabatarwar da ya yi shi mai littafin, shafi na 11. Muqaddimatul mu'allif. Alhamdulillahi alladhi gharasa shajaratul iman fi qulubi ibadihi al-akhyar وسقاها وغذاها بالعلوم النافعة والمفعارف الصادقة واللهج بذكره آناء الليل والنهار، وجعلها تؤتي أكلها وبركتها كل حين من الخيرات والنعم الغزار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد القهار الكريم الرحيم الغفار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرسول المصطفى المختار. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأخيار. Yace godiya ta tabbata ga Allah alladhi gharasa shajaratal imani fi qulubi ibadihi al-akhyar, wanda ya dasa bishiyar imani a cikin zukatan zababbun bayinsa. Wa saqaha wa ghadhaha bil ulumin nafi'a, ya shayar da wannan bishiya, ya ciyar da ita da ilmummuka masu amfani, wal ma'arifus sadiqa, da ilmummuka na gaskiya, wallahaji bi dhikrihi, da kuma yawan ambatansa, ana al-laili wan nahar, a dare da rana. Waja'alaha, ya sanya wannan bishiya, tu'ti ukulaha, tana bayar da 'ya'yanta, wa barakataha, da albarkatunta, ko da albarkata, kulla hinin, a kowane lokaci, min alkhairati wan ni'amil gizar, na alhairai da kuma ni'imomi masu yawa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu alwahidul qahhar. Ina mai shaidawa cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya, alwahidu tilo ɗaya ɗaya tilo, alqahhar mai kuma rinjaye, alkarimur rahimul Ghaffar, mai karamci ko mai rahama mai yawan gafara. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida ko ina shaidawa cewa Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, ar-rasulul Mustafa al-mukhtar, manzo ne zaɓaɓɓe abin zaɓi.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin, Allah ka yi tsira da sallama ga Annabi Muhammad, wa ala alihi, da iyalansa, iyalan gidansa, wa ashabihi, da sahabbansa, albararatil akhyar, masu biyayya kuma na ƙwarai. Wannan shine ake cewa bara'atul istihlal, wato ka buɗe maganarka da godiya ga Allah subhanahu wata'ala da salati da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da shigar da manufar littafin a cikin abin da kake buɗe maganarka da shi. Kaga a nan yayi yabo da kirari ga Allah subhanahu wata'ala, kuma yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin wannan ya shigar da manufar da ta sa ya littafin da abin da littafin ya kunsa. Domin ya fara cewa ya gode wa Allah, yana yabo da godiya ga Allah, sai ce wanda ya dasa bishiyar imani a cikin zukatan bayansa zaɓaɓɓu. Kaga ashe yana so ne ya yi magana akan wannan bishiya ta imani, kuma wannan bishiya ta imani ba kowa ne ya sami dashenta a zuciyarsa ba, sai zaɓaɓɓu cikin bayansa. Sauraka wanda har Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi ya furta kalmar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya lizumci wannan kalma, ya yi aiki da ita, to babu shakka wannan ya dasa, wannan Allah ya dasa masa bishiyar imani a zuciyarsa. Sannan sai ce wasaqaha wa ghadhaha bil ulumin nafi'ati wal ma'arif as-sadiqa. Ya shayar da ita wannan bishiya, ya kuma ciyar da ita da ilimin muka masu amfani kuma na gaskiya. Kaga nan yana maka ishara zuwa ga cewa ita wannan bishiya tana buƙatar abin da zai zanto cinta da shanta don ta ci gaba da yaɗo, ta ci gaba da fitar da amfaninta koyaushe. Menene zai ciyar da ita ya amfani da shi? Ilimi. Shine ilimi. Sauraka idan mutum yana musulmi amma ya zauna ba ruwansa da ilimi, to kamar shuka ce da wani ya zo dasa ta daina ba ta ruwa. Sauraka kaga babu yadda za a yi wannan shuka ta ɗore, za ta zagwanye, za ta lalace. Sauraka akwai buƙatar a ci gaba da saukar mata, a ci gaba da samun mata abin da za ta ci ta sha, wanda zai sa ta riƙa ba da amfaninta. Sai ya ce wallahi bi zikrihi ana illail wan nahar. Wannan yana daga cikin abin da yake ƙara haɓaka imani a zuciyar mutum, yawan ambatan Allah, yawan ambatan Allah. Saboda kalmar imani ce kalmar kalmatul ikhlas da muka karanta a littafin da muka sauke. Lahji bi zikrihi ana al-lail wan nahar shine Hisnul Muslim da muka karanta ana, abin da ya kunsa na azkar da addu'o'i da mutum zai lizumta a lokuta daban-daban a cikin rayuwarsa duka. To duk waɗannan abubuwa su za su wato raya masa imanin da yake cikin zuciyarsa. In ya rasa wannan, to babu shakka imaninsa zai yi rauni. Shi yasa mu yi ƙoƙari tun tasowa 'ya'yanmu mu ba su tarbiyya ta imani, mu sa musu san Allah da manzansa da karantar da su abin da zai haɓaka abin da yake cikinsu na zukatansu na imani, har su girma da wannan, su riƙa jin cewa suna da buƙata zuwa ga abin da ake karantawa kamar yadda suke da buƙatar ci da sha. To amma yanzu a mai al'asaf ba wannan ne ya fi damun iyaye ba. Wanda ya fi damun iyaye su ne su ga 'ya'yansu sun yi boko, sun samu sana'a. Saboda haka sai ka ga yaro tun tasowarsa banda karatun ABCD babu abin da ya sani. Sai ga har ya girma ya zama wani abu, ba zai iya karanta Fatiha ba, ba zai iya karanta Fatiha daidai ba. Saboda haka kuma shi wannan mutum za a yi tunani shi ne kuma zai zama mai amfani. Zai wahala, zai wahala. Saboda haka ba zai zama mai amfani ba ko mai amfanarwa, sai dai duk inda aka kai shi ya zama mai cutarwa, saboda ba a raya zuciyarsa ba. Haka tausayi da rahama da jin kai da sanin ya kamata, duk wannan baya cikin lissafinsa. Me zai kawai samu kuɗi. Saboda haka haka uban ya nuna masa, haka uban ya tarbiyance shi akan wannan. To kaga yanzu ko daga irin tambayoyi da zaka je in ana yi wa yara, Kanka ji tambayar da za ta nuna wani abu da yaro zai zama, kai in ka girma kake so ka zama soja, mai kake so pilot. Wannan shine a tunaninsa kawai sana'a. Na girma ina so in zama mutumin kirki. Kowace sana'a za ka yi, ka yi ta, amma ka zama mutumin kirki wanda za ka amfani al'umma. A shi kawai an nuna masa cewa ga wannan shine target ɗinka a rayuwarka, ka yi yadda za ka zama kaza, ka zama likita, ka zama, ka zama. To duk wannan wani salo ne na sa wa yaro rayuwa ta madda tashi tun yana ƙarami, tunaninsa yadda kawai zai gina duniya, yadda zai gina duniyarsa. To shi yasa a nan yake cewa wa ghazaha bil ulumin nafi'ati wal ma'arif as-sadiqati wal lahji bi dhikrihi ana al-layli wan nahar, waja'alaha tu'ti ukulaha wa barakataha kull hin min al-khairati wan ni'am al-ghizar. Ba zai yiwu ba ta ci gaba da bayar da 'ya'yan itatuwanta, 'ya'yanta masu amfani, sai idan ya zanto ana shayar da ita. Aka shayar da ita da ilimi mai amfani, to shi ne kuma amfaninta zai ɗore. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-wahidul qahhar. Sannan kalmar shahada wacce ita ce asalin kalimatun tayyiba din, daga nan ne ake farawa, shine mafari. To duk wani abu kuma akan wannan ne ake gina shi. Shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Mutum ya shaida cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ne Allah abin bauta. Dukkan wani abu nau'i na bauta babu wanda zai cancance shi, ko wane ne shi, a sama ko a ƙasa, mutum ko aljan ko mala'ika ko waliyi ko annabi ko waliyi, ba wani wanda zai cancanci bauta sai Allah subhanahu wataala shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Sannan sai ya ƙara ƙarfafa wannan da cewa alwahidu, wanda yake ɗaya tilo, qahhar, wanda kuma shine mai rinjaye akan kowa, wa huwal wahidul qahhar, shine ɗaya wanda yake da rinjaye, ya fi ƙarfin kowa, kuma al'amarinsa shine mai zartuwa. Abinda ya so shi yake wakana, abinda bai so ba zai wakana ba. Babu abinda yake wakana a cikin mulkinsa sai abinda yake cikin mashi'arsa. Abinda kaga ya tabbata ya samu, to Allah ne ya ga dama ya samu. Walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar walau sha Allahu maqtatalu. To ma tasha'una illa an yasha Allah. Saboda haka kowane abu da zai faru to yana faruwa ne ƙarƙashin mashi'arsa. Wallahu ghalibun ala amrihi. Allah shine mai rinjaye akan al'amuransa. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Shine wanda yake mai rinjaye akan bayinsa. Saboda haka shine al-qahhar. Al-karim shine mai karamci. Shine mai karamci. Karamcin sama wani lokaci shi yake ruɗar ɗan adam har ya butulce masa, kuma ganin irin karamcin da ya yi masa, ya karrama shi, ya ba shi rai, ya ba shi lafiya, ya ba shi ci da sha, ya ba shi yana ta kara kai na inda yake so, to wannan kuma sai ya ruɗe shi. Amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Idan Allah ya jarrabi ɗan adam, fa akramahu, ya karrama shi, ya ni'imta shi, to lokacin kuma sai ya riƙa ƙafafa, yana ni fa ubangiji na ya karrama ni. To wannan kuma sai ya sa masa girman kai. Ce ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Ya kai mutum, me ya ruɗe ka game da ubangijinka mai karamci? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Wanda ya halicce ka, fasawwaka, ya daidaita ka, fa'adalak, ya miƙar da kai, kake tafiya a miƙe ba kamar da sauran halittu suke tafiya, wasu da ƙafafuwa huɗu, wasu na jan ciki. Kai yayi ka kana tafiya a miƙe akan ƙafafuwanka. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak, duk a irin kamannin da ya ga dama yayi ka, yayi wani dogo, yayi wani gajere, wani fari, wani baki, wani ja. Wanda da karamcin da ya maka kuma ya ruɗe ka. Wani bawan Allah karanta ayar kamar tambaya ce ta mamaki. Ma gharraka Bi rabbikal karim, ya ce karamuka ya rab. Me ya roɗe ka game da Ubangijinka mai karamci? Ce karamcinka ya Ubangiji, karamcinka ne har ya ruɗe. Allah ya hore masa sakhara lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa sakhara lahum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min. Allah ya hore masa abin da ke sama da ƙasa duka. Zai tona ƙasa, ya yi rami, ya je can can inda ba a zato, ya samu albarkatun ƙasa. Haka nan zai shiga sararin samaniya, ya yi yawo a ciki, ya samu albarkatun da suke sararin samaniya. Don Allah ya bashi wannan. Amma kuma maimakon ya sadu da ya miƙa wuya, ya yarda cewa Ubangijinsa mai karamci ne. Walaƙad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Ci haƙiƙa mun karrama bani Adam, wato ‘yan Adam. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, muka ɗauke su fil barri, a turan ƙasa, sannan a cikin ruwa. Za su yawo a saman ƙasa, za su yawo a cikin ruwa, za su yawo a sararin samaniya. Wa razaqnahum min at-tayyibat, muka azarta su da daɗaɗan abubuwa na halal wanda za su ci jikinsu yayi kyau, yayi lafiya. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, muka fifita su akan da yawa daga cikin waɗanda muka halitta, halittu da dama. Da adam yana iya horar da dukkan wata halitta, babba da ƙarama, ta ruwa da ta abin nan. Saboda haka za ka ga halittar da ta fi shi ƙarfi, amma kuma shi yake sarrafa ta, sarrafa dorina, ya sarrafa giwa, ya sarrafa zaki. Duk Allah ya bashi wannan. Duk wannan karamci ne. Amma maimakon ya ji cewa wanda ya masa karamcin nan ya kamata shi ma ya nuna masa halacci, ba dan yana da buƙata ba, a'a, dan ya zanto jarrabawa a ga wane ne dan halal, wane ne butulu da bai san karamci ba. Shi yasa a ayar da muka karanta ce idza mabtalahu, ya jarraba shi. To da yawa sai su kasa cin jarrabawa, da yawa sai su kasa cin jarrabawa. Akai wasu su yi shirka, su haɗa Allah da wani, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Wasu ma gaba ɗaya su butulce ma, su ce babu ma Allah, ba magana ake ta su bauta masa ba ko su yi masa da'a, a'a, gaba ɗaya ba su ce babu shi. Duk wannan abubuwa kawai suna faruwa ne kwatsam kwatsam, haka suka ta faruwa. Shi ba kwatsam ya faru, haka kawai ya buɗe ido ya gan shi. To duk wannan nihaya ƙarshe na butulcewa Allah kenan. A wuce batun shirka har a kai ma batun kore Allah ma duka, a ce babu shi ma gaba ɗaya, ana shakkar ma akwai shi. To shi yasa karamcin Ubangiji yana daga cikin karamcin Ubangiji ya ƙyale mutane, ya ɗaga musu ƙafa, wasu ma ya ta kwarara musu ni'imomin nashi na duniya su ta samu, amma fa ta lalace yake musu. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lam wa umli lahum inna kaydi matin. Ta lala nake musu ta inda ba sa ganewa. Saboda haka yanzu dan adam ke ta sararin samaniya ya kai ga wasu asirrai da Allah subhanahu wataala ya hore masa. Kullun ƙara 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 butulci yake yi da ƙara kafircewa Allah, da ƙara jin cewa shi ya isa yanzu ya tsaya da ƙafafunsa, baya buƙatar wani taimakon wani ba kansa ba. Saboda haka hatta mustalahat ɗin da zaka ji, yaren da zaka ga ana amfani da su, yare ne da suke nuna bai yadda akwai wata ƙudura sama da ƙudurarsa. Zai ce ghazul fada, wa ya yaƙi sararin samaniya, ya yaƙi sararin samaniya. Duk wani abu da zai zo sai ya tunkare shi da iradarsa, shi da ƙarfinsa.
Ce ai za mu murƙushe kaza, za mu fi ƙarfin kaza, za mu ci galaba akan kaza. Babu maganar Allah. Ba maganar Allah zai ba mu iko, zai ba mu nasara. Wanda ya san cewa duk abin da zai yi in ba da nasarar Allah ba, in ba da taimakon Allah ba, ba zai yiwu ba. Sauraka nasarar Allah subhanahu wataala ita kadai ce za ta saka abin nan. To shine Al-Karim, sannan Ar-Rahim, mai rahama ga bayinsa na ƙwarai, keɓantacciyar rahama da ya keɓance ta ga waɗanda suka yi imani da shi, suka koma gare shi, suka riƙe shiriyarsa, to zai musu rahama. Sannan Al-Ghaffar, mai gafara ne ga waɗanda suka yi laifi suka tuba. Wani laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Shi ni mai yawan gafara ne liman taba, amma ga wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, yayi aiki na ƙwarai, thumma ihtada, sannan ya shiryu. Saboda Ubangiji subhanahu wataala zai yi gafara amma da wannan sharadin, liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Amma ba mutum yayi ta abin da ya ga dama ba, aka yi magana ya ce gafurur rahim. Mutum ne yana taɓar gaza, yana laifi, kamar sau zai ce kaga Allahu gafurur rahim, ka ƙyale ni, Allah mai gafara ne. Fa khalafa min ba'dihim khalfun warithu alkitaba ya'khuduna 'arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana wa in ya'tihim 'aradun mithluhu ya'khudhuhu alam yu'khadh 'alayhim mithaqu alkitabi alla yaqulu 'ala Allahi illa al-haqq wa darasu ma fihi wad-daru al-akhiratu khairun lil ladhina ittaqaw afala ta'qilun. Allah ce fa khalafa min ba'dihim khalfun warithul kitab, wasu bara gurbi suka zo bayan mutanen kirki sun wuce, suka gaji littafin da Allah ya saukar. Kamar musulmi a yau sun gaji Alkur'ani, sun gaji sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma gadanta suka yi, kayan gado ne kawai a wurinsu, kallonsa suke kayan gado ne, kayan iyaye da kakanni ne. Ya tashi ya ga ana karanta Qur'ani, ya ga ana, shikenan abin da ya fahimta kenan, wiratha ce. Ya khuduna arada hadha al-adna, amma abin da suke fafutuka kullun su ga sun samu shine amfanin wannan duniya. Abin da yake gaban su shine ya za su tara duniya, arada hadha al-adna. Sanda ya zo koma menene za su karɓa, da halal da haram, babu abin da ya dame su da daidai da kuskure. Wa yaquluna sayughfaru lana, za kai musu wa'azi ce Allah za a gafarta mana. Wa yatihim aradun mithluhu ya'khudhu, yayin da wani amfanin zai zo musu irin wancan kawai za su karɓa, ba ruwansu da tunanin halal ko haram. Allah ce alam yu'khadh alaihim mithaqul kitabi, ba an yi Allah ya yi alkawari da su a cikin littafi ba, Allah ya qulu ala Allah illa alhaq, kas su faɗi maganar da ba gaskiya ba su danganta ta ga Allah. Wa darasu ma fihi, kuma suna karanta abin da yake cikin littafin nan. Wad darul akhiratu khairul ladina taqaw afala taqilun. Hadirar lahira shine mafi alkhairi ga masu takawa. Allah ce yanzu ba za ku yi hankali ba, ba ku yi aiki da hankali ba. Ashe kaga aiki da hankali shine komawa ga Allah da riƙe koyarwar annabawa da tsayawa akan wannan. To Allah yana gafara liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Sai sa wani ya ce ba maganar da ake a nan tana da tsaurin gaske, ba haka kawai zaka samu gafarar nan ba, sai ka yi imani, ka tuba, ka yi imani, ka yi aiki na ƙwarai, sannan ka shiryu, ka zama shiryayye. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ar-rasulul Mustafa al-mukhtar. Ce kuma ina shaidawa cewa Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, kuma shine zaɓaɓɓe abin zaɓi, shine zaɓaɓɓen da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa. Na shaida da cewa manzan Allah ne kuma bawan Allah ne, kuma Allah da ya zaɓe shi ya bashi saƙo na ƙarshe, wanda shine khatimatul risalat. Bayan shi babu wani annabi da Allah zai sake aikowa, ballantana manzo, babu. Saboda haka saƙon da ya zo da shi ne na ƙarshe. Wanda ya riƙe wannan saƙon shi zai tsira, wanda duk ya ƙaryata wannan saƙon daga cikin kowace al'umma ya fito, kowane addini yake, To wuta ce makomarsa. Wa man yakfur bihi min al-ahzabi fan-naru maw'iduhu. To duk wanda ya kafircewa Alqur'ani ko kafircewa Annabi sallallahu alaihi wasallam min al-ahzabi, daga sauran ƙungiyoyin addinai ko ƙabilu, fan-naru maw'iduhu, wuta ce alkawarin da Allah ya masa. Saboda haka dole sai kowa ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na manzo kuma bawan Allah wa zababban Allah. Sannan ya salati da sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa waɗanda suke albararatul akhyar. To kaga a cikin waɗannan 'yan sadarruka da yayi, ya yaba Allah, ya yi kirari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ya kunshe manufar littafinsa. To wanda shine malaman balaga suke kira bara'atul istihlal, wato ƙwarewa wajen buɗe zance. Ka buɗe zancenka da wani abu wanda baka shiga zancen ba, amma kuma ya ƙunshi abin da kake so ka zo da shi a cikin maganarka. So sannan ya ci gaba da faɗar abin da wannan littafi nashi zai ƙunsa da hanyar da zai iya tabbatar da abin da littafin ya zo da shi, wanda insha Allah zai zamo shine darasinmu na gaba. Abinda muka yi na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.